Ba dan ni ba dan Muhammadu dan ka kira maka na magauta na bautan Allah addu'a nake. Sarakin maza a ɗan wani sabu. Jawaru da sa maza da har sa Qur'ani hakan ne ya hasken da ya cike. Mai cutar kuna ina ne banza na kan uba, na kula da ba da juyewa ko da gaba ba. Kuma da kula da ban kuna ko ba ko ba wa ce ce nake. A wannan ƙarni masanciya, ta koyar da yara har manya babu gajiya. Makarantar ƙasar miliyan uku ta bibiya ko a Kaduna ta yi aiki maula ya kai muke. Mashayar sarakuna, ɗan muhajiri mai buɗe idan dila. Kana kuma ina jakin da ya gina zauna lafiya Imam Qur'ani gwani kake. Buzun bushiya ba zai yi wa yi su zata bisa, daga koyon mulkin dutse ka wuce kasa. Don ji da sassakar makiya ka riƙe kasa bar almajirai shirin cewa Haruna ya wuce. Da bunƙasa, masu da taimako yau sun kasa, ko kai yunkurin hakan sai ka fasa. Ya Allah, Allah ya kai yau, kai mana maganin abin da ya dame mu, kai mana garkuwa da dukkan mazan mu, ka sanatar da masu son su da ƙarshen mu, ya sirrin da ke cikin Alƙur'ani. Mun bi ta rabbana mun bi mota, mun zauce rabbana mun susuta, matsalar rayuwar mu mun gano ta, mun ga saboda kai kaɗai ne ka santa, kai mana maganin ta nan shehu Tijjani. Ya Allah, kariya ka kai wa Qur'ani, kai mana dan isa ta sayyidul kaunaini, ɗauke damuwar gidan ta dame ni, don musulmai da ayyukan Qur'ani, komai na gida a waƙar da bani. An tayar da hankalinmu da yayanmu, kuma an sanya firgici ga iyayenmu, har bacci yana shirin ya fi ƙarfinmu. To dan turan da taimaka ka dube mu, ya annabi an ga rabbar da ya ne. To zaɓar jama'a ka daƙile yaɗinta, cuta ce muna buƙatar da ta. Allah bai isar ma yake kore ta, a cikin hanzari ka samu na ƙarshen ta, amin dai sa ta umma sanin. Ya Allah, gari masu ɗaukar nauyinsu, Allah sanya biwa tunaninsu, karɓar mutanen da ke hannayensu, ka tsiratar da su a dukkan shanunsu, don girma da martabar ɗan ne. Ya Allah, san mana abu da iyayenmu, Allah Sun kuma ta sha muka da iyayenmu. Mun ƙarshen su kai ka sa su ga ƙarshen mu. Amin ne za ta ban zamani. Mata na gudu su bar yayayensu, ‘ya'ya na gudu su bar iyayensu, yayye na gida su bar kannayensu, mata na gudu da kayan sakansu, abubuwa iyaye an zamani. Ai sai suka ce kuɗin su kwashe kayansa, bayan mai shigo da duk dabbobinsa, a gaban gada yayan da mahaifinsa, matsugunan mu rabbana da sun rusa, ka ji tausan mu da ya sarshe Tijani. To matsalar rayuwa tana da gazawurta, Allah da ya sa Khadija da ‘ya'yanta, dan sirrin da ke cikin jikokinta, domin na ta nabi na annabta, ka yi mana maganin siya ne. Yau kokar zuciya ne ya sauko fuska, share ruwan idan mu dan san faɗinka, dan zagin kalan kaɗaitar sunanka, Allah ya yi sa da girman manzanka, ɗauke damuwar mu dan Alƙur'ani. Dan sunan da shugaba ya kiraye ka, dan girman mala'iku makusantanka, dan ranar da shugaba na ya ganka, domin sallamar su dan amsawarka, kai mana kariyar da kai wa Ƙur'ani. Ya Allah da Abubakar As-Siddiq, Allah da Isa ta Umar Faruku, dan sai ya ta Usman kan haku, Allah dan Ali malin samu, cikin samun rabbana ya rawani. Sai gobe ranar ka daƙile ƙarfinta, ka tsiraitar da masu burin ƴaƴanta, ya Allah ka sa ka san ta daidaita, sa ka sa ka san ta inganta, dan sirrin da ke cikin Alƙur'ani. Masu ruwan ƙasa ka sa masu tausan mu, sannan ka taimakon sojojinmu, da talakawa da kokawar mu, idan annabin mu dai Ibrahimu, magabatan mu ka sa musu imani. Noma na shirin gagara ƙasar mu, ya Allah ya taimako ga manoman mu, kiwo na shirin gushewa ƙasar mu, matsalar na shirin ta daƙile cinikin mu, da gidan sama da barna ya iyali. To wa zai taimake mu Allah bayanka, ya Allah ka taimake mu da ƙarfinka, ka kiyaye mu annabanka da ranarka, Allah ka ce ka Allah da ruwanka, dan girman Ali dan zuwa. Wannan matsala ka samu ga ƙarshen ta, matsalar sace sace na kushe haskenta, Allah ka yake mu fata da buƙata. Yadda damuwar ƙasar mu ka kore ta, dan ladabi duban cikin alƙur'ani. Dogon kuka wani ne idanunmu, sauro ya fitar da mu a mahallanmu, jita ta sa ta katanganmu, in laifin mu ne ya mana yafe mu, dan kalmin ba shi Tijani.
Ai baya, ai baya, ai baya, ai baya. Ta baya, baya, kara
Wanda ya damu rayuwar mu ka dame shi, wanda ya damu nutsuwar mu ka kore shi, wanda ya zamsu yana abin da ka ɗauke shi. Ko ya zama su da wawaye kan yashi, kai mana maganin siya almannani. To wasu na faɗuwa wayansu suna tashi, wasu ba sa fitar da zance sai washi, wasu sun fara ƙoƙarin karɓar bashi, wasu sun fara kwanta sun maka tashi, an ce ne nake isarwa ta bayani.
Dari,
To ya Allah ka san da ta mu ka cece ta, ya Allah ka san da ta mu ka daidaita, talakawan cikin ta kar mu wulaƙanta, yayi matsalar tsaron nan a cikin ta, dan Allah mahaddatan Alƙur'ani. To jama'a ne ta addu'a kai ne bashi, mai ta tawassuli da hasken al'arshi, annabi shugaban mu mai kyawun gashi, mai ke san sa zama ko kuma tashi, fatan sai mu samu sauƙi imani. Masu rayuwa tana da bunƙasa, masu ba da taimako yau sun kasa, ko kai yunƙurin hakan sai ka fasa, sai ka ga kayi ba faɗa da mahaifinsa, ƙarin damuwa da samu da samani.
A ji daɗi, a ji daɗi, a ji daɗi. Labari, labari.
Usmani.
Lafiya ne.
Domin gawayewa wani salamu, dan koyan da ya cikin Ibrahimu, dan Ibrahim dan wani Razimu, dan Ilyasu gobe ya alfarmamu, dan Ahmadu ya wala Tijani. Dan matsayin da zuwa ke kan manzo ne, Allah da rabin nufi dai ka gane, mai bara addu'a da ikon mannani. Mai nema ya san mawaƙin kaka ne, ɗan uwan shi ya raino kun gane, a gidan Abba Adami mai hidima ne, na yi bari na cikin wani hali ne, ba ka lafiya da gausin zamani, ba ka lafiya da gausin zamani.